Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. A yau marigayi Ahmad S. Nuhu yake cika shekara 13 a kushewarsa, wato da kwanta dama ko kuma da amsa kiran mahaliccinsa. Marigayi Ahmad S. Nuhu, idan har ba ku manta ba, kuma idan muka yi waiwaye adon tafiya, wato ya mutu ne a ranar 1 ga watan 1 a shekara ta 2007. Jarumin dai ya rasa ransa ne a sakamakon hatsarin mota a shekarun da muka ambata, wato 1 ga watan 1 a shekara ta 2007. A ƙoƙarin jarumin na cika alƙawarin zuwa wasa can jihar Maiduguri, a yayin da suke tsula gudu, Allah ya afko da hatsarin da ya zama ajalin marigayi Ahmad S. Nuhu. Wannan dai jarumi, wato jarumi ne wanda masana'antar Kannywood ba za ta taɓa iya mantawa da shi ba, domin za mu iya cewa tun daga kafuwar masana'antar shirin fina-finai ta Kannywood, wato shekara 20 zuwa yanzu, har yanzu za a iya cewa ba a yi wani rashi da ya girgiza masana'antar, ya rusunar da ita, kuma ya sa masana'antar shiga taitayinta gami da nutsuwa, wato gami da dawowa hanyar mahalicci subhanahu wa ta'ala, da kuma tunanin wa kuma mutuwar za ta ƙara ɗauka wanda zai ƙara girgiza wannan masana'antar tamkar marigayi Ahmad S. Nuhu, wanda a wancan lokaci ake masa laƙabi da Sharukan ɗin Kannywood, wato yaro ne ɗan ƙwalisa wanda dai kowa ya riga ya san zubinsa, gashi da matuƙar kirki da karamci, wanda ana gani har yanzu dai babu tamkarsa a masana'antar, wato babu wanda ya iya cike gurbin wannan jarumi wajen barkwanci da kyautata al'umma gami da ɗaukan kansa ba komai ba, duk da kasancewar shi ne tauraronsa ke kan dawa akan wancan lokaci. Ku biyo mu don jin cikakken bayani game da marigayin, kuma don mu ji da mai kuke iya tuna marigayin shi Ahmad S. Nuhu idan har kun gani. Idan har masu sauraro ba za su iya mantawa ba, kuma za su iya tunawa ko ya yake, za su tabbatar da cewa mutuwar bawan Allah nan ta yi matuƙar sa shakku game da girgiza al'umma baki ɗaya, ba ma kaɗai 'yan masana'antar shirya fina-finai ta industry ba. Marigayin da kowa ya ga lokacin da aka ɗau gawarsa zuwa makabarta, wato yadda hanya ta cika, domin an binne gawar marigayin ne a makabartar da take Tarauni, wato makabartar Tarauni. A nan ne dai aka binne marigayin, wadda ita ce makabartar da aka binne marigayi tsohon gwamnan jihar Kano Alhaji Abubakar Rimi. Marigayi ya yi al'umma matuƙa, domin babu abin da ake faɗi a kansa face yawan maimaita alkhairinsa. Wato jama'a da dama sun shiga gidajen rediyo domin faɗin wasu ɗabi'unsa da ma ba a riga an sani ba. A lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi ran marigayin, bai daɗe da auren Hafsa Shehu ba, wadda ita ma jaruma ce 'yar ƙwalisa a wancan lokacin, wanda ita ma karanta na kan dawo, wato a lokacin tauraruwarta yake haskawa. Kuma akwai abin da suka yi suke ba jama'a mamaki, cewar lokacin da suka fara soyayyarsu, a lokacin idan za ka ba wa ɗaya fim da zai fito, idan babu ɗaya a ciki, to ɗayan fa ba zai fito a wannan fim ba, sai dai a haƙura. Muddin ka sa Hafsa Shehu, sai ka sa marigayi S. Nuhu. Idan ka sa S. Nuhu, to dole matar fim ɗin ko jarumar fim ɗin sai dai ka sa Hafsa Shehu, domin haka suka zo suka zama jininsu ya haɗu, wanda aka yi dambarwa kafin kaiwa ga aurensu. Sai dai Allah bai sa sun samu ƙaruwa da shi marigayin ba, kuma Allah ya zo ya karɓi abinsa, ya kira shi zuwa makwancinsa. Daga ƙarshe dai muna fatan Allah Ubangiji ya ji kansa, ya rahamshe sa, ya sa aljanna makomarsa.
Da fatan kuma al'umma za ku taya bawan Allah nan addu'ar cewa Allah ya sa halinsa na gari su bi shi, Allah kuma ya ji kansa da rahama. Sai kuma ku sanar da mu, shin da me kuke iya tuna wannan marigayi Ahmad S. Nuhu? Wasu suna tuna shi da kyawawan ɗabi'unsa, wasu suna tuna shi da fina-finansa da ya fito, wasu kuma yayin da suka ji waƙar Sadi Sidi Sharifai sai su ringa tuna lokacin da yake kan dawansa akan irin wayannan waƙoƙi. Yanzu dai muna sauraron ku, sai mun ji daga gare ku da kuma dukkanin addu'o'inku. Mun gode.
La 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 la.
Barkanku da zuwa tashar jaruman Kannywood T&K da ke jihar Kano da ke Najeriya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaina ya kulle, ku gaya mini wane ne.